ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya muna arzikin isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiyar Laraba, wato 1 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai 18 ga watan 2, 2026 miladiya. Muna nan masallacin Al'imamu Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansaril Islami, Dutse Alhaji, birnin tarayya Abuja, wanda wannan shine tafsiri zama na ɗaya a tafsirin wannan shekara da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muna arziki, ya ba mu dama, ya ba mu da rayuwarmu kuma da lahiyarmu, kuma cikin hankalinmu, kuma tare da zaman lahiya. Muka ga wannan sahiya mai albarka ta ɗaya daga cikin ɗaya daga ɗaya ga watan Ramadan. Kuma wannan tafsiri ne na ɓangaren al'ummahat, wato ƙismin iyaye mata. Za mu tashi a cikin surar da muka yi shekaru muna karantawa, Suratul Nisa'i, aya ta 115. Kafin mu ci gaba, muna addu'a ta musamman ga iyayenmu da Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta masu. ‘Yan uwanmu maza waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, wanda mun yi wannan azumi da su bara, amma bana Allah ya karɓi rayuwarsu, wanda shi azumin bara da shi ne azuminsu na ƙarshe. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masu. Mata da Allah ya karɓi rayuwarsu, waɗanda an yi wannan ibada da su bara amma bana ba su ga ta bana ba, Allah ya gafarta masu. Allah shi ya san adadinsu a faɗin wannan duniya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ya yi mu sanin halin da muke ciki, kuma ya san dalilin da ya sa muka shiga cikin wannan halin. Allah, muna roƙonka don rahamarka da tausayinka da jin ƙanka, ka yaye muna bala'in da muke ciki wanda muka shiga muna gani ƙarara, kuma ka kautar da mu daga abin da muke tsammanin mu sake shiga na fitina. Allah, muna roƙonka, kai ka san maƙiyan da muke da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, maƙiya 'ya'yan ƙasar da maƙiya waɗanda suke wajen ƙasar. Allah, ka ɗauke hannunsu a kanmu, ka ba mu kariya daga gare su, ka zaunar da wannan ƙasa lami lahiya, ka ba mu zaman lafiya dawwamamme. Matsalar da muke fuskanta a jihar Zamfara, wanda shekaru da shekaru muna fama da ita. Allah, kai kaɗai kake yaye wannan musibobi. Allah, muna roƙonka ka yaye mana musibobi a jihar Zamfara da sauran jihohin da suke fama da wannan matsala. Muna roƙonka, ya Allah, ka haɗa kan al'ummar musulmi a wannan wata mai albarka, alfarman littafin Allah mai girma, Alƙur'ani, za mu dinga karantawa daga wannan rana, wasu ma sun riga sun fara har zuwa ƙarshen wannan wata. Allah, muna roƙonka ka azurta mu karɓar addu'o'i da ibadu, ka ba mu ƙarfi da lafiya na yin ibadodi a cikin wanga wata mai albarka da sauran watannin da suke a cikin shekara baki ɗaya. Allah, ka shirya da zuriyarmu, Allah, ka shirya da kangararru, ka ƙara ma nagari albarka, ka shirya da shugabanninmu zuwa ga abin da zai amfane mu, tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa ainihin a kansiloli na wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah, ka shirya su baki ɗaya zuwa ga abin da zai amfane mu. Ruɗuwa da muka faɗa a cikin wannan ƙasa da rashin tabbas, Allah, kai mai iko ne, kuma kai kaɗai ne za ka iya yaye mana wannan ruɗuwar. Allah, ka yaye mana ita baki ɗaya. Karatun za mu tattauna a kansa kamar da muka saba, ba karatu ba ne na gudu ko na zuƙu ko na a samu a sauka. Karatu ne wanda muke so a cikin tsawon watan Ramadan, idan mun fahimci saƙon aya ɗaya, to alhamdulillah, buƙata ta biya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Ballighu anni walau aya", wato ku isar man da saƙo na, ko ku isar da saƙo a madadina ga waɗanda suke za su zo ƙarshen zamani, wato waɗanda za su zo bayan rayuwar manzon Allah. Annabi ya ce walau aya, ko da aya guda ce Allah ya sa mutum ya santa, ya fahimce ta, ya isar da ita, to ya isar da saƙo a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma babban muhimmanci shine kasancewar mata ne ake wa wannan tafsirin, wanda kuma mata ɗin nan idan sun gyaru, al'umma za ta gyaru, idan sun lalace, al'umma za ta lalace. Abubuwa da yawa daga iyaye mata muka koya, gare su muka koyi cin abinci da hannun dama, ainihin shiga ɗaki da hannun da ƙafar dama, sannan a yi sallama a shiga, rashin zage-zage, girmama na gaba, ganin tausayin na ƙasa, sauran abubuwa da yawa, hatta sallah da tsarki duka ga tun ba mu iya tsarki ba, iyayenmu suke mana tsarki, har muka zo suka koya mana da mu kanmu tsarki. Ba mu iya sakola ba, iyayenmu ke mana sakola, iyaye mata, har muka zo muka iya sakola, mu wanke tuwayenmu. Tun ba mu iya cire majina a hancinmu ba, su suke cire mana majina a hanci, har muka zo muka iya da kanmu. Saboda haka idan aka ce mata a cikin al'umma, to haƙiƙa magana ce babba da ya kamata a kula da ita sosai. Da za a ba mutum zaɓi a ce ga tafsirin mata, ga tafsirin maza, to idan dai mutum tarbiyya an manufa ta yi da samar da 'yan ƙasa na gari, zai karɓi tafsirin matan ya bar na maza. Domin da yawa hatta su karan kansu maza, lalacewa suna da alaƙa da mata, gyaruwar suna da alaƙa da mata. Mun san yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mace ta taimake shi, wato Ummuna Khadija radiyallahu anha, kuma ta zan babbar mai bashi shawara, mai kwantar mashi da hankali hatta lokacin da aka fara sauka mashi da wahayi. Don haka wannan tafsiri tafsiri ne mai muhimmanci. Wannan tafsiri na bana za mu mai da hankali akan abubuwa guda uku, kamar yadda babban malaminmu a Fadilatu Al'allamatu Al'ustadu Doktor a Shekhu Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemu Kano hafizahullahu ya faɗakar da mu kuma ya umarce mu cewa tafsirin bana Lalle ya kamata a ce a mai da hankali akan abubuwa guda uku. Kuma haka sauran malamai suka ainihin yi umarni, musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a ƙarƙashin jagoranta Fadilatul Doktor Abdullahi Balalau hafizahullahu, suka yi wato semina a Kaduna. Haka ma a ƙarƙashin ƙungiyar Izala, ƙarƙashin Fadilatul Sheikh Muhammad Sani ya Muhammad Sani Jingir ko shi ma ɓangaren sa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi ma ɓangaren sa sun yi wannan. Duka gaba ɗaya abubuwan da suke umarni ga malamai masu tafsiri ahlus sunna na tarayyar Afirka gaba ɗaya, masu tafsiri da Hausa da masu yi ma da Turanci da sauran yaruka, in dai aka tabarkin sunna ne, to lalle ka a wuce wa'annan abubuwa. Abin da suka umarce mu waɗanda shugabanni namu, kuma tare da alfahari, shine, idan nace da alfahari ina nufin muna alfahari muna da su shugabanninmu. To shine na farko, umarni da takawa, mai da hankali a wajen koyar da mutane takawa, tsoron Allah, taqawallah, ya zama al'umma an faɗakar da su akan taqawallahi, akan tsoron Allah. Abu na biyu shine aƙidu, ingantatta aƙida, faɗakarwa akan ingantatta aƙida da kuma faɗakarwa akan mummunan aƙida, ingantatta aƙida da kuma mummunan aƙida. A faɗakar da al'umma masu sauraro a dukkan inda za su samu kansu, a cikin gidajen talabijin ne ko gidajen rediyo ko masallatai ne ko ta hanyar social media, wato kafafen watsa labarai na zamani, ya zama a faɗakar da al'umma akan aƙida ingantatta da kuma miyagun aƙidu da suke bore a wannan lokaci. Sannan abu na uku shine da suka umarce mu tsaya a kansu, shine game da abin da shafi samar da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da kuma tarbiyyar al'umma akan hakan. Na farko, tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ɗora nagartar kowane bawa akan tsoron Allah. Don haka Allah tabaraka ta'ala ce: Alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya ce, wato farkon suratul Baqara, Alif lam mim zalika kitabu, wancan littafi, hudan lil muttaqin, la raiba fihi hudan lil muttaqin, babu kokonto a cikinsa, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. Kenan ita taqawa idan babu ta a zuciyar mutum, hatta Qur'ani din ba zai amfane shi ba, domin Allah ya sanya dalilin shiriya Alƙur'ani wato ici ne taqawa, hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah, ga masu taqawa. Da haka malaman suka yi umarni cewa a mai da hankali a samu taqawa. Tsoron Allah ne zai sa mutum ya nisanci shirka. Tsoron Allah ne, taƙawa ce mutum zai sa za ta taimaka wa mutum ya nisanci bid'a. Ɗabi'a ce ta taƙawa zai sa mutum ya bi iyayensa. Taƙawa ce mace ta bi mijinta. Taƙawa ce uwa da uba su kula da tarbiyyar ‘'ya'yansu. Taƙawa ce a karanta littafin Allah, a karanta sunnan manzon Allah, a karanta hadisai, a yi aiki da su. Taƙawa ce nisanta dukkan wani mummunan abu da Allah ya hana ko manzon Allah ya hana. Taƙawa ce aikata duk wani abun da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Da haka ita taƙawa ɗabi'a ce wacce take tattare da dukkan alheran duniya da lahira. To.
Malam Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu da ƙungiyar Izala Jama'atu Izalatil Bid'a suna ƙashin Dr. Abdullahi Balalau da kuma Sheikh Sani Yahaya Jingir da ke jagoranta ɓangaren ƙungiyar Izala ta ɗaya, da dukkan sauran suka gabatar da laccoci na tafsirai ko ulumu tafsir. Babu shakka an yi ittifaki akan waɗanga abubuwa guda uku. Na farko taqwa, na biyu aqida. In ba ku manta ba, abin da muke fuskanta a yanzu a wannan ƙasa na aƙidu, wallahi al'amarin ya ɓaci. Yanzu a jiya ne na ga wani bidiyo na wani bawan Allah mai kasassaɓa, mai soki burutsu, mai mummunan aƙida, wanda aƙidarsa ta yi muni, ta kai ga cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da danganta manzon Allah da wasu halittu waɗanda ko ɗan adam, ordinary local ɗan adam, aka danganta shi da waɗannan halittu, aka ce shi ne waɗannan halittun, an cutar da shi. Domin kenan idan da zan kalle ke ce ke bishiya ce, to ko da ɓangaren adam ne muka koma ɓangaren adam wanda ana tashbihi, to ko haka aka yi sai ke ji wani abu dan ke ke bishiya, ke sani ke bishiya ai. Dan ita bishiya Allah bai halice ta ba sai saboda ke, ke kuma Allah bai halice ki ba sai saboda bautar Allah. To an ce ma manzon Allah bishiya ne, an ce manzon Allah sama ne, ya ce manzon Allah ƙasa ne, daga ƙarshe ce manzon Allah mikiya ne. Wannan mikiya ɗin nan mu abin da muke kiransa abin nan, ko abin nan ake kiran shi mikiya, abin da ake kira mikiya mu a gare mu shine maiki. Maikin shine aka maishe shi mikiya, wanda maiki idan aka samu mushe, babban mushe ko doki ko mutum ko shanu, to idan angullai suka zo cin mushe ɗin, to idan mikiya, idan maiki guda ya sauka, duka gaba ɗaya za su watse su bar mashi kayan shi. Amma wannan mutum ya danganta manzon Allah sama da maiki. Daga ƙarshe ba ya danganta ta da hankaka, ya ce ma annabi hankaka ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nasi hadisi ingantacce ya ce ku kashe miyagun halittu, daga ciki akwai hankaka. Miyagun halittu, daga cikin miyagun tsuntsaye akwai hankaka. Amma wannan saboda mugun aƙidarsa ya danganta annabi da hankaka. To je ina nan sai rashin arzikinsa da mummunan aƙidarsa ta wuce annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kawo ga mahalicin manzon Allah, ta kawo ga Allah. Wallahi tallahi ina riƙe da waya, wallahi ban san lokacin da ya jifa da wayar ba, irin kalmomin da ya danganta ga Allah subhanahu wataala. Wallahi ban san lokacin da ya jifa da wayar ba, ban san lokacin da ya jifa da wayar ba, saboda irin nauyin kalmomin da ya danganta ga Allah rabbul alamin, wanda ba zan iya gaya muku waɗannan kalmomi ba, domin in na gaya muku waɗannan kalmomi kamar ni ma na yi tallar sharri. Allah Ubangiji ya kiyaye. To kaga irin wannan dole ne a tsaya a faɗakar da mutane aƙidu. Aƙidu suna nan babu iyaka, miyagu. Akwai aƙida ta magana kowa Allah ne, ba magana kowa Allah ba, komi Allah ne, komi Allah ne. Akwai aƙidar babu hadisin manzon Allah, ba hadisin manzon Allah. Suna nan suna ta talla, ‘yan Kala Kato, ‘yan tatsi ne, su masu sukar ɗan gungu da jama'arsa, kuma kullum ƙara ƙarfi suke saboda ɓarna ce, kuma suna samun taimako daga Iblisu, shaiɗan da shaiɗanun mutane. Sannan suna samun taimako daga duk inda baki tsammanin su samu gudunmawar taimako. Kai, akwai masu aƙidan ma gaba ɗaya babu ma Allah, Wanda su ake kira mulhidai, su a gare su ba ma Allah gaba ɗaya, kowa ya je abin da ya ga dama. Ga masu cewa sahabban manzon Allah gaba ɗaya duka arna ne, su ma suna nan suna kiran kansu a matsayin musulmai. Na ji wani daga cikinsu ya tabbatar da cewa Ƙur'ani wannan da muke karantawa ba cikakke ba ne, karkatacce ne, an ɓata shi, sahabbai sun ɓata shi, amma akwai Ƙur'anin Ahlul Baiti. Kuma har yanzu sun kasa hito mana da Ƙur'anin su nuna mana, su ajiye mana Ƙur'ani ma su daina karanta shi. Yasa ya ce ka zauna ma ka ce wai ka sa har da Ƙur'ani ko ka har makaranta hafizu wahal da kai ne kawai. Wannan cikin Bishop FM fa, Bishop FM, ba Bishop FM ba kai, wa yake suna irin wata irin na Fuad, ina ganin ko me yasa mata Fuad, Qibla FM na Fuad, yana faɗa fa a kafa watsa labarai ne ta duniya. To irin waɗannan mutane ya za ka yi ka zauna lahiya? Suna cikinku, suna sallah a masallatanku, suna sa kaya na musulmi irin naku, suna gina masallatai, suna da makarantu. To shi yasa malamai suka ce a mai da hankali a wajen koyar da aƙida ingantatta, wanda ingantatta aƙida ta haɗa hatta da waɗanda suke ganin cewa a kuma mazhaban Malikiya zalla, duk wani abin da ya sa a mazhaban Malikiya a watsar da shi. Shi ma na mummunan aƙida ce, domin Allah tabaraka ta'ala bai aiko mana Maliki ba, bai aiko mana Hanafi ba, bai aiko mana Hanbali ba, bai aiko mana Shafi'i ba, radiyallahu anhu wa ardahu. Dukkan waɗanga manyan mutane koyon Qur'anin sun kai, koyon sunnan manzon Allah suka yi, kuma zauna suka koyar da al'umma abin suka fahimta a cikin sunna da Qur'ani. Saboda haka iyakarsu su ma masu isarwa ne, ba masu shar'antawa ba ne. To ta ya za a yi ka ce a bar manzon Allah, ga hadisi ƙarara daga ma'asumi wanda baya kuskure, ka koma ma ainihin magana da mutum yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai? Wannan na daga cikin hatsarin mummunan aƙida ta cikin gida. Ahlus sunna ya ƙaƙabuce ce a bar sunna Annabi Muhammad a kuma mazhaba. Sai abu na uku shine wanda aka ce mu mai da hankali akan shine mai sha'anin tsaro, zaman lahiya a ƙasa da garuruwa da unguwai da gidaje, da kuma tarbiyya al'umma akan haka. Kowa ya san abin da muke fama da shi, al'amari na tarbiyyar 'yan ƙasa da rashin kishin ƙasa ya yi tsamari har ya kai ga yau an waye gari ainihin wasu daga cikin 'yan ƙasa sun je sun gayyato muna faɗa, sun gayyato muna Amerika ta zo ta kawo mana hare-hare. Kuma labari na ta kawowa cewa sojojin Amerika na ta shigowa a Najeriya. Kuma a duk duniya, tarihin duniya, tunda aka fara Amerika, ba sojojin Amerika ba su taɓa shiga wata ƙasa ba suka fito sai da suka lalata ƙasar, suka tallata addininsu, suka koyar da fasadi, suka karya tattalin arzikin, sannan suka tatsa arzikin ƙasa suka tafi. Mun ga haka Afghanistan da idanunmu da rayuwarmu. Mun ga haka a Iraki da idonmu da rayuwarmu. Gashi na yanzu abin da yake faruwa a Amerika da Isra'ila da ƙasar Falastinu, Gaza. An kashe mutum sama da mutum 60,000 ko 70 da wani abu, tsakanin jarirai da matan aure da mata masu ciki da yara, da asibitota da masallatai da cocuna. Ba su bar Kirista ba, ba su bar musulmi ba, saboda laifin musulmin, cewa ana ganin me yasa ka zama musulmi, kake son Allah, kake son Annabi. Don haka dole a saka maka wani sunan da ba naka ba, a ce kai ɗan ta'adda ne, a kashe ka. Shi mai kisan shine ba ɗan ta'adda ba, wanda ake kashewa shine ɗan ta'adda. Shi yasa wannan mutum yana da rashin kishi ƙwarai da gaske, Na ƙasarsa wanda ya yi wannan, ya je wannan mummunan gayya. Sannan ga abin da muke fama da shi a Boko Haram. Cikin mutanenmu ne suke creating ɗin Boko Haram, da mu aka haɗa kai, mu 'yan ƙasa, saboda rashin kishin ƙasa. Ga Boko Haram nan tsawon shekaru. Har yanzu a yankin Borno akwai guraren da mutum bai isa ya shiga ba. Local government ne ba gada ba, duk mallakar su ce, tasu ce, tasu ce. Idan ka ji ana wata magana cewa wai lami lahiya, ana samun ci gaba, duk ƙarya ce. Ga ainihin 'yan bandit, an je an shiga rugagen Fulani, an koyar da su bala'i, kuma sun ɗauki bala'in, sun iya, sun rungume shi. Kuma duk ba abin da ya kawo na illa rashin adalci na hukumomi. An zo a masa cikin jahilci, an ware su, an mace su ababen dariya. Idan an tashi bada sai a ce Bafulatani ya ce kaza, Bafulatani ya ce kaza. Da ƙarshe idan aka yi Bahillace ya ɗan yi wani ɓanna a gona, da 'yan sanda da masu unguwaye sun samu ATM, sai an ƙara mashi da dukiya, a yi mai barazana. Ƙarshe wani lokaci ma a kore su, a haye gonakinsu, saboda gonakin su ne masu taki. Ba su sai da gona su, sai dai su saya, saboda masu arziki ne. Aka ta zalunta, sai suka dawo za su yi ramuwa, suka wuce gona da iri. Yanzu ga abu da muke fama da shi a jihar Zamfara. Har yanzu jihar Zamfara mallakar barayi ce, mallakar wasu ne masu kare kansu. To duk irin waɗannan abubuwa akwai buƙatar malamai su sa baki, su ja hankalin su 'yan sa kai da gwamnatota cewa mutanen nan 'yan ƙasa ne. A zo a ce gaba ɗaya Bafulatani dukkan su gaba ɗaya ɓarayi ne, ba adalci a ciki. Duk wata ƙabila aka ɗauka aka ce dukkan su gaba ɗaya ɓarayi ne, ba yi musu adalci ba. A zo a gyara, a koyar da su Allah, a koyar da su addini, a ba su haƙoƙansu na 'yan ƙasa. Su ma a ja hankalinsu ji tsoron Allah, su san cewa fa ita ɓanna tana da iyaka, kuma akwai lokacin da Allah zai kawo ƙarshenta. To duk waɗannan abubuwa na abin da shafi tarbiyya da sara suka, wanda yau an waye gari ba maza ba matasa, har mata matasa sun fara amfani da wuƙa na kashe mazajensu, da kisa, da kidnapping, da sai da kayan harsasai, da kai ma 'yan ta'adda makami. Ka ga mace da hijabinta, abin kunya, abin baƙin ciki, an kama ta ɗauko harsashi ya yi 1000. Ina za ki kaiwa? Wai za ta kai ma 'yan ta'adda. Kuɗi take son ta samu, mace da hijabinta, mace wanda kowane harsashi guda manufarsa shine a kashe rai guda da shi. Misali, ta ɗauki harsashi 1000 da a kashe mutum 1000, kuma a kwashe dukiyar shi. Mace da kayan laifi, kayan laifi, taba wiwi. Na ga wata mata an kama ta da wani irin diloli na taba wiwi. Duk wani rashin tarbiyya ne. Banda yara masu kashe-kashe mazaje. Ba daɗewa ba an zo Kano an kashe iyalan gida gaba ɗaya, mace da 'ya'yanta guda shida, duka aka bi su ɗaya bayan ɗaya aka kashe, ɗaya bayan ɗaya. Ko da kaza ce take da 'ya'ya shida, mutum ya tashi yin wani buki ya ce bari duk ya yanka su, sai ya ji wani abu a zuciyarsa, ya kashe uwar, ya kashe 'ya'yan, ya kashe manyan 'ya'yan, ya kashe ƙananan 'ya'yan. Kuma duk in suka yi abin gafa, duk suna da awar musulunci. Kaga akwai buƙatar komawa ƙasa a wajen tarbiyya don samar da zaman lahiya a wannan ƙasa tamu. Tarbiyyar tsoron Allah shine umda. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu, ya karɓi kyakkyawan ayyukan mu, ya ba mu nasara akan abin za mu faɗa.
Na ɗauki wannan lokaci ne don in wannan sharhi saboda isar da saƙon shugabanninmu. Aya mu tana nan cikin Suratu An-Nisa'i, aya ta 115. Allah tabaraka ta'ala ke cewa: wa man yushaqir rasula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم، ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am, haɗa da wannan. Allah tabaraka ta'ala yake cewa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba ma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, bayan hujja ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sannan kuma ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba, ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibanta masa abin da ya jibanta, abin da ya bi, to za mu bar shi da shi. Wa nuslihi jahannama, sannan za mu toya shi a cikin wutar jahannama. Wa sa'at basira, kuma ta yi muni. Wa man yushaqiqi rasul, duk wanda sa'a ma wannan manzon. Za mu ji maganganun manyan malamai a wajen fassarar wannan aya. Duk wanda ya saba ma wannan manzon, ya nuna ma wannan manzon kiyayya, ya nuna ma wannan manzon bijirewa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba bisa kuskure ba, a'a, min ba'da ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya san akwai manzon Allah, ya san akwai manzon Allah, ya san manzon Allah ya zo da Alqur'ani, kuma ya san manzon Allah ya karantar, amma ya bijire mashi, ya zaɓi wani abu ba na manzon Allah ba, ya zaɓi wani addini ko wata shari'a wadda ba ta manzon Allah ba. To nan Allah ya ce, sannan laihi na biyu, ya bi tafarkin da ba na mummunai ba, ya bi tafarkin da ba na mummunai ba. Allah ya ce to nuwallihi ma tawalla, wannan mutum za mu jibanta mashi abin da ya jibanta, ma'ana abin da ya bi ya bar na manzon Allah, ya bar tafarkin mumunai, wannan abin da ya bi, to za mu dawo da shi akan shi, kuma za mu ɗamfara shi akan wannan abun. Yawa, idan gunki yake bi, za mu bashi da gunkin. Idan shehi yake bi, ya ba annabi, ya ba tafarkin mumunai, za mu bashi da shehin. Idan wani imami yake bi, ya ba tafarkin annabi, ya ba tafarkin mumunai, mumunan kuma su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mazan su da matansu, to za mu bashi da wannan imami. Sannan sakamako, wa nuslihi jahannama, za mu kona shi a cikin wutar jahannama, sannan makoma ta yi muni. Wannan aya jan kunne ne ƙwarai da gaske ga 'yan bid'a da sauran zindiƙai wanda suka fifita wani abu ba Annabi Muhammadu ba. Wannan aya na daga cikin ayoyin da babban malaminmu Wanda ahlul bida'i suke baƙin ciki da shi. Kullum idan suka buɗe baki, tsofaffin su masu shekara 100 da yaran su masu shekara 30, 40, 20, sai sun zage shi. Shine Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullahu ta'ala. Farkon abin da yake buɗe karatunsa da shi na Sahihul Bukhari, karatun hadisi da aiki da shi, shine zaman lahiya ga musulmi. Ya jawo ayoyi, kuma koda sun yi aiki da Buhari, da koda sun karanta Buhari ko sun aiki sun bayyance shi, sai sun bayyance shi ta hanyar yadda magabata suka bayyance shi. Sai jawo wannan aya: wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'min nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Dan haka iyaye mata, ku yi ƙoƙari ku riƙe wannan abubuwa guda huɗu da ake umarni da su a cikin wannan aya. Na farko, hani daga sa'a ma manzon Allah, hani daga saba ma tafarkin mumunai. Na biyu da na huɗu, ko na huɗu na uku da na huɗu, shine Allah ya yi alƙawalin wato barin mutum da dubararsa, ya bar shi da shehinsa, ya bar shi da gunkinsa, ya bar sa da aƙidarsa, ya bar shi da mazhabarsa, ya bar shi da ƙungiyarsa wadda ta sa ya bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya mashi alƙawalin shiga wuta, ya mashi alƙawalin shiga wuta. To ku hatara da saba ma Annabi da saba ma mummunan farko, dan tsoron kada Allah ya bar mu da dubarar mu kuma ya zama makoma ta yi muni. Allah ya tsare. Anan al-Imamu Abu Ja'far Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa mai suna wato Jami'u mai suna Jami'ul Bayani fi Tawili Al-Qur'ani, sunan babban tafsiri ne na duniya, a cikin juz'insa na 9, shahi na 204, al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, Allah ya ji kansa, ya tattauna akan wannan guri. Kamar da aka saba, ya ce: alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yace zance game da fassarar wannan aya, sai ya jawo ayar, sai ce ya'ani jalla sana'uhu, Allah wanda yabonsa ya girmama, yana nihin wa man yushaqiqir rasula, ay wa man yubayinur rasula, duk wanda ya rabu da manzon Allah. Idan an ce bayana, ma'ana an bar abu, an nisance shi. Wa man yubayinur rasula, duk wanda ya nisanci wannan manzon Muhammadan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu'adiyan lahu, yana mai gaba da shi, baya son sa, kamar yan Kala Kato da suke gaba da manzon Allah. Su sun haramta ma manzon Allah yayi bayanin addini, amma su sun yarda su yi bayanin addini, har su ce a saurare su a Facebook ko YouTube, abin da aka yi sun yi bayani, a kama abota ma Allah. Amma shi manzon Allah bai da wannan dama. Da bakin wasu suka inda yake cewa ba sai in mutum, in musulmi zai musulunta, ba sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi zai shiga musulunci ba. Idan aka ji masu suka a cikin YouTube ko a cikin wani Facebook, in an ji shi kawai, duk inda aka ji shi, a yi amfani da maganarsa a yi addini.
Amma magana annabi babu. La hawla la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shi yasa al-Imam Ibn Jarir Tabari ya ce wa man yubayinu rasula Muhammadan sallallahu alaihi wasallam mu'adiyan lahu, yana mai gaba da shi, fa yufariquhu, ya bar shi, alal adawati lahu, akan gaba da shi da kiyayya da shi, min ba'da ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya'ani min ba'da ma tabayyana min ba'da ma tabayyana lahu, bayan ta bayyana gare shi, annahu rasulullahi, cewa manzon Allah ne, dan aiki ne na Allah, dan saƙon Allah ne, wa anna ma ja'a bihi min indillahi, cewa abin da ya zo daga Allah ne, ya hadi ila alhaqqi wa ila tariqil mustaqim. Bayan mutum ya san da wannan, cewa abin da annabi ya zo da shi daga Allah ne, kuma yana shiryawa zuwa ga gaskiya, kuma yana shirya zuwa ga tafarki madaidaici, sai aka waye gari wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba. Ya qulu wa yattabi tariqan ghayra tariqihim, ya bi wata hanyar da ba hanyar su ba, ai ahlata sadiqi, wanda suka gaskata, ya bi hanyar da ba ta su Abubakar ba, ya bi hanyar da ba ta su Umar ba, ya bi hanyar da ba ta su Usmanu ba, ba hanyar su Abu Huraira ba, ba hanyar su Anas ibn Malik ba, ba hanyar su Aisha ba, ba hanyar su Khadija ba, ba hanyoyin waɗannan manya-manyan sahabbai mata da aka yi jihadi ta da su ba. Wa yasluku minhajan, ya bi wani tafarki ghayra minhajihim, ba tafarkin su ba. Wa zalika huwa al-kufru billahi, wannan kuma shi ake kira kafirce ma Allah. Li'anna al-kufra billahi wa rasulihi, domin kafirce ma Allah da manzonsa dole ghairu sabil mu'min, ba hanyar mu'minai bace. Tsafi da bautar kabari, tsafi da bautar kabari da baƙar bid'a duka ba tafarkin mu'minai ba ne. Wa ghairu minhajihim, kafirce ma Allah ba kuma ba manhajin mu'minai ba ne. Sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibanta mashi abin da ya jibanta. Ya qulu naj'alu nasirahu mastansarahu wasta'ana bihi min al-awthani wal asnam. Inji Imam Ibn Jarir Tabari ya ce naj'alu nasiruhu, za mu sanya wanda zai taimake shi, mu bar shi, mastasarahu, abin da shi ya taimaka, ma'ana abin da ya riko da shi, sai mu ce to ya je wajensa ya nemi taimako. Wasta'ana bihi, sai mu ce abin da ya dogara shi yake roƙo, yake neman taimako a gare shi, to ya je ya taimake shi, min al-awsani, na gumaka, wal asnami, da dodanni. Wa hiya la tughnihi, kuma ita ba za ta amfanar da shi ba, wala tadfa wa anhu min azabillahi shay'an, ba za ta kore mashi wata azabar Allah ba, wala tanfa'uhu, ba za ta amfane shi ba. Wannan shine abin da Imam Ibn Jarir Tabari ya fassara wannan aya a ciki. Kinan idan mutum ya bi tafarkin da ba na annabi ba, ya bi tafarkin da ba na sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da sauran al'umma musulmi, to Allah zai yi fushi da shi, sai ya ƙyale shi da wannan tafarkin da ya bi. Sai Allah ya ce je ka gani, je wannan tafarki ya amfane ka in zai amfane ka. Wannan daga ƙarshe ko ba zai amfane shi ba. A ɓangaren lugha akwai ƙwararren malamin lugha wanda ake kira al-Imamu Az-Zamakhshari, ya faɗa a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf, wanda yake yana juz'i na 1, shahi na 565 a cikin tafsirin Al-Kashshaf. Wannan malami al-Imam Az-Zamakhshari yana da aqida ta mu'tazilanci, amma da yake harkar ilimi, idan an zo tattauna akan sha'anin ilimi, idan mutum zai faɗi ilimi shine al'umma za su karɓa kuma su karanta.
Idan ya rubuta abin da ba ilimi ba ne, shirme ne, watsar da shi za a yi. To a nan da ya faɗi gaskiya ga ƙa'ida kuma, ko da mutum na da wata ƴar mummuna aƙida, in ya faɗi gaskiya ana tsaya ana amfani da ita wannan gaskiyar. Shi ma da ya zo fasara wannan aya ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, cewa ya bi hanyar da ba ta ƙwarai ba, ce wa huwa sabilul ladhi hum alayhi, ce shine hanyar da suke akai su mu'minai, min ad-din al-hanafi hanifi al-qayyim, daga addini tsayayye. Wa huwa dalilun ala anna al-ijma'a hujjatun. Az-Zamakhshari yake cewa wannan bayani da Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, to shi yake nuna cewa lalle ijma'i ashe hujja ne. Idan al'ummar musulmi suka yi ijma'i akan abu, to hujja ne, domin Allah ya haramta al'umma su biyo ta hanya wadda ba ta sabon manzon Allah ba. Yace la tajuzu mukhalafatuha, bai halatta a saba mata, kama la tajuzu mukhalafatul kitabi was sunna, kamar yadda bai halatta a saba ma alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ji abin Zamakhshari ya faɗa. Tunda Allah ya ce wa yattabi ghayra sabil mu'min, yayi laifi. Wanda ya ce wanda ya bi tafarkin da ba na mu'mine ba yayi laifi. Wanda ya bi tafarkin da ba na mu'mine ba yayi laifi. To kenan ashe bin tafarkin mu'mine wajibi ne. To a nan shi Az-Zamakhshari sai ya fassara tafarkin mu'minai ana nihin haɗuwar kansu a cikin wata mas'ala, haɗuwar bakinsu a cikin wata mas'ala. To duk wata matsala da al'ummar musulmi suka maishe ta a matsayin ijma'i, to saba mata fita ne daga tafarkinsu kuma laifi ne. Abin da malam ya faɗa kenan, ya ce laifinsa kamar da ya sa'a ma alkitabu was sunna. Kuma gaskiya magana saka take. لأن الله عز وجل، لأن الله عز وعلا جمع بين اتباع سبيل غير المؤمنين وبين مشاقة الرسول في الشرط. Domin Allah ya haɗa barin bin hanyar da ba ta mummune ba da sa'a mazan Allah, sai sanya su a matsayin sharaɗi na ɓata, shine sharaɗin ɓata. Wa man yushaqiqir rasula wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda ya saba ma manzan, ya bi tafarkin da ba na mummune ba, sai aka saba su, aka sa su guda biyu, aka jero su. To ya nuna kenan saba ma tafarkin al'ummar musulmi kamar sa'a ma alqur'ani da sunna Annabi Muhammad. Shi yasa daga nan zaka fahimci cewa yan bidiyoyi dukkan su gaba ɗaya akan bata suke. Domin al'ummar musulmi, abin da al'ummar musulmi take, idan ka biyo shi tiryan tiryan tun zamanin manzon Allah, tiryan tiryan tiryan, to idan ka kawo ga dan bid'a za ka ga ya saki hanya. Kana biyowa tiryan tiryan, kana kawo ga dan bid'a, za ka ga ya saki hanya. Duk nan gaba ɗayan mu, ko in ce duk wanda ya karatu kamar a ce ɗan shekara 40 haka suka wuce ko 50, za ka cewa ya yi karatu a wajen ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan ɗariƙar Ƙadiriya. To idan ka tambaye shi, wane kana da malami ɗan ɗariƙa? Ya ce maka ya ce eh. Kana da malami ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya? Zai ce maka eh. Me ya kanta da kai? Zai ce Ahalari, Ƙawa'idi, Ahalari, Shimawi, Hiziya, Risala, Askari, Aqrabul Masaliki, Lawali da Sani, Muwaɗɗa Maliki, ya dawo ɓangaren luga, Nahawu, Ajrumiya, Bulatul Irabi, Alfiyatul Mul Malikin. Idan tafiya da sai an kawo tafsirin Jalalaini. Haka in ko karatu ya bunƙasa, an kai haka karatu Buhari da Muslimu da Abu Dawuda. Idan na zai tambaye ka, to a ina ka karanto Tijjaniya a wajen? Sai ka ce a'a, kai dai ya karanta da kai addini. Ina Tijjaniya tashi take? Tana wajensa, domin ita bid'a ce.
Ba ta cikin addini, don haka baka karance ta a cikin ƙawa'idi ba, ba karance ta a cikin Ahalari ba, ba ta Iziya, ba ta a Risala, ba ta a Muwaɗɗa Maliki, ba ta a Buhari, babu inda za ka karance ta a cikin littafin addini. Shi yasa wani da ya zo yana ƙoƙarin ya kare Tijaniya, ce mu daina karanta musu littafin Tijaniya, ku karanta littafin musulunci, ku ba mu da littafin mu Tijaniya, littafin mu ne, ku karanta littafin musulunci. Haka ya faɗa. Shi yasa in ka je wajen ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, abin zai faru kenan, zai karanta da kai musulunci, sai idan ka ce kana son ka shiga ɗariƙa, sai ce to zo a saka ka, ya baka sharuɗa, ya saka ka a cikin ɗariƙar shi, ce in ka shiga ba za ka fita ba. Yanzu me yake nunawa? Musulunci daban, bid'a daban. Musulunci daban, bid'a daban. Dukkan munan gaba ɗaya mun yi karatu ga malaman ɗariƙo, mun yi karatu har tafsiri duk mun karanta. Amma idan ka zo sai ka ce me suka koyar da kai musulunci, ina ɗariƙa su? Baka koya ba, dan baka karɓa ba. Balantana a hankali a hankali a zo a ce maka komi Allah ne. Kenan yanzu mallamin da ya koyar da kai Ahalari, Ishmawi, Iziya, har da Arba'un Hadisi, har da Bulugul Marami, har da Buhari da Muslim da Muwaɗɗa Maliki, sai ka ji sai yana cewa komi Allah ne. To idan ka tambaye shi, Allah gata mana, cikin abun da ka koyar da ni na addini, ina aka cewa komi Allah ne? Zai ce a'a, wannan ɓangaren addini ne, amma ɓangaren tamu tasawufi, ɓangaren tasawufu, nan ne ake sanin wannan abu cewa kowa Allah ne. Shi yasa al-Imam Zamakhshari a nan shi ma dan bid'a ne, amma a nan yayi adalci. Wa man yushaqiqir rasul, duk wanda sa amma wannan manzon, wa yattabi ghayra sabil, yadda hanyar da ba ta mumune ba. Duk hanyar mumune gaba ɗaya a duniya ɗaya ce. In ka ga mutum ya fita, to ka tabbatar da cewa biɗa ya shiga. Za ku tsaya kan hanyar Allah, kuma ku daina tsoron kowa, ku daina tsoron kowa. Kun ji abin da malam yake faɗa. Malam yake cewa waje ala jaza alwa'idi shadid, ya sanya sakamako mai tsanani, fa kana ittiba'uhum wajiban, to sai zama bin tafarkin magabata wajibi ne, kamu walatin rasul alaihi salatu wasallam, kamar biyayya ga Annabi Muhammad. Qauluhu bi wallihi ma tawalla, za mu jibanta mashi abin da ya jibanta, naj'aluhu waliyan liman tawalla, lima tawalla min ad-dalali, za mu saka shi majibinci ga abin da ya jibanta na bata, bi anna khuzulahu, muwaqad shi, wa nakhli bainahu wa baina makhtarahu, mu ƙyale shi da abin da ya zaɓa. Biɗa ka zaɓa, to ga ka ga biɗa, tafi shekara tashi alƙiyama, ka tashi alƙiyama ka je ka nemi ladan biɗa ka a wajen wani so koya ma biɗa. In ka za ka koyi, za ka nemi ladan arwala a wajen hadisin manzon Allah, za ka ji za ka ce Allah ba ladan arwala, ina hujja? Ga aya: idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wa bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ladan sallah, aqimu salata. Ladan azumi, shahr Ramadan zai unzila fi al-Qur'an hudan lin wa bayna, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Yace wani su jahannam za mu sanya shi a cikin wutar jahannam. Yan uwa musulmi, wannan shine abin da al-Imam Zamakhshari ya fitar da shi, ya faɗi gaskiya ta Allah. In Allah ya kai mu gobe, za mu je abin da babban malami al'allama Nasiru Sa'adi ya fasara akan wannan aya insha Allah ta'ala. Anan za mu cewa inda muka daidai Allah ya gafarta muna, inda muka daidai Allah ya ba mu lada, babu iko yin aiki, inda muka kure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.